Aljani Sadimul Ausar ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, wanda sautin dariyar tasa ya haddasa tsawa da walƙiya a sararin samaniya. Wata kalar gumbar wuta jawur na fitowa daga bakinsa ya ce da aljanin, "Ai sai ku gwada mu gani da kai da taron yuyoyin yaran naka idan za ku iya taɓa koda fatar jikina. Na rantse da silin gashin uwar ɗakina Gimbiya Manahil, sai kun yi da na sanin wannan ganganci da kuka yi na tarata da yaƙi, daga ku har maci amanan ubangidan naku da ya turo ku. Na ci alwashin sai na hallaka ku, ba zan bari ko ɗaya daga cikinku ya tsira daga sharrin kaifin takobin ajalina ba." Kafin ya kammala rufe bakinsa, da na aljani mai rafkeken kan ya daka wa gaba ɗaya yaransa tsawa, yana mai umartar su da cewa su gaggauta saro masa kan aljani Sadimul Ausar, sannan su ɗauko mu da ƙarfin tsiya ni da Gimbiya Manahil su kai mu gare shi. Kafin ka ce tak, tuni miyagun aljanun bila adadin sun taso kanmu suna ihu da ƙaraji, suna jijjiga makamansu cikin mugun nufi. A wannan lokaci ne na ji Gimbiya Manahil ta damƙe hannuna sosai cikin nata, saboda ganin yadda na yi matuƙar tsorata har ina ƙoƙarin fita daga hayyacina. Ta yi min raɗa a kunne da sassanyen murya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ya kai masoyina, ka sani cewa duk bala'in gumurzun da za a yi yanzu babu abin da zai same mu, za mu tsira, domin alƙalma ba su rubuta ƙaddarar halaka a gare mu cikin gaggawa ba. Sadimul Ausar da kake gani ba ƙaramin jarumi ba ne, zai iya da su komai yawansu ba za su iya kai shi ƙasa ba." Ta ƙarasa wannan magana tana yi min murmushi, ni kuwa jijjiga mata kai kawai nake, amma zuciyata na rawa akan abin da take faɗa. Ta yaya halitta guda ɗaya za ta iya karawa da miyagun halittu kusan guda miliyan 1? Ai duk tsananin jarumta an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Don haka babu shiri na rufe idona kawai, ina faman karanto addu'o'i barkatai na neman tsari daga harin wannan miyagun aljanu, wanda kallon siffarsu kaɗai ma tashin hankali ne, balle kuma sauraron wani irin kuka da suke yi mai barazanar kashe dodon kunne kamar an tada injin sussukar shinkafa. Ko da ya rage saura ƙiris aljanun su riske mu, sai kawai ni da Manahil muka ji Sadimul Ausar ya sa hannunsa guda ɗaya ya damƙe mu waje guda ya jefa mu cikin kunnensa na dama. Ni dai kawai buɗe ido na gan mu muna faɗawa can ƙasan kunnen, kai ka ce cikin wani wakeken kogon dutse aka jefa mu saboda zurfi. A can waje kuwa tuni Sadimul Ausar ya zare wasu asirtattun takubba guda biyu na haske ya tari dandazon miyagun ifiritan an kacame da masifaffen yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro ga idon mai kallo. Babu abin da kunne ke iya sauraro face karafkiyar ƙarafa ba ji ba gani kamar yaƙin duniya ake. Duk inda Sadimul Ausar ya sa gaba sai kawai kaga sassan jikin aljanu na yawo kamar ana gididdiba ƙyallen atamfa da sabon almakashi. Yawanzu yana sara da sukar su cikin zafin nama na gaban kwatance. Duk inda ya jefa takobi sai kaga kawunan aljanu kusan guda 30 suna rikitowa ƙasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya hallaka kimanin aljanu 67,000. Al'amarin da ya fusata shugaban nasu kenan, ya sake daka musu tsawa a karo na biyu, yana yi musu barazanar ko dai su yanko masa kan Sadimul Ausar ta kowane hali ko kuma ya hallaka su da ƙarfin sihirin tsafi. Jin wannan umarni da kakkausar murya daga mai gidansu, sai gaba ɗaya aljanun suka dunƙule waje guda ainun, suka yi dandazo a kan Sadimul Ausar cikin wani kalar salon yaƙi da mugun nufi, suka kai masa munanan hare-hare da nufin su yi masa kwaf ɗaya. Ko da Sadimul Ausar ya fahimci manufarsu, sai ya wata irin katantanwa a cikinsu, ya tarwatsa su da ƙarfin tsiya, yana mai ci gaba da ragargazarsu suna rikitowa ƙasa matattu kamar ana karkaɗo 'ya'yan mangwaro daga jikin bishiya. Amma saboda tsananin yawansu sai ya zamo kamar a banza, domin duk inda ya hanga sai ya ga suna yi masa ƙawanya, kai ka ce waɗanda yake kashewa ne suke sake rayuwa. Ko da aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan ɗauki ba daɗi tsakanin Sadimul Ausar da wannan miyagun ifiritai, sai ya fahimci cewa matuƙar ya ci gaba da zama a waje ɗaya yana kai musu hari, babu shakka zai gaji cikin 'yan sa'o'i su samu nasarar kai shi ƙasa. A wannan lokaci ne kuma ya ƙare musu kallo, ya ga ko rabinsa bai kashe ba, don haka in dai aka ci gaba da tafiya a haka, tabbas maganar da ake cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi za ta tabbata. Nan take sai wata dabara ta faɗo masa ainun, ya fara yin guje-guje da zilliya a cikinsu, yana saransu yana sauya waje tare da yi musu feshin wuta da bakinsa. Duk da ya ga cewa wutar ba ta ƙona su, amma ya fahimci tana rage musu ƙarfi. Sai da aka shafa kwana ɗaya da wuni ɗaya cir ana fafata wannan gumurzun bala'i kafin aljani Sadimul Ausar ya samu nasarar hallaka kusan rabi da kwatar aljanun har suka fara tsorata da shi suna ƙoƙarin ja da baya. Amma bai bar su ba, ya ci gaba da banke su tare da sa kaifin takobinsa yana raba kawunansu da gangar jikinsu. Duk wannan artabu da ake fafatawa, wannan shugaba nasu mai rafkeken kai yana nan a waje guda, babu shi a cikin sahun masu kai harin.
Kuma a wannan lokaci ne tsoro mai tsanani ya kama shi saboda ganin tsantsar jarumta da sadaukantakar aljani Sadimul Ausar, wanda tun da ya zo duniya bai taɓa ko jin labarin shu'umin aljani shaiɗani irinsa ba. A wannan lokaci ne jiri ya soma ɗibar Sadimul Ausar saboda tsananin gajiya da tarin raunukan da ya samu a sassan jikinsa, musamman gadon bayansa da ya samu manyan raunuka masu zurfi kimanin guda 84. Amma saboda tsabar naci da juriya, haka yake ci gaba da farmakar su, yana aika rayukansu zuwa barzahu, har sai da ya zamana cewa sun firgice da al'amarinsa, sun fara zubar da makamansu suna cika bujansu da iska. A cikin masu gudun har da shugaban nasu, a lokacin da ya ga Sadimul Ausar ya tunkaro kan shi gadan-gadan da nufin shi ma ya gama da shi. A guje Sadimul Ausar ya bi bayansu da nufin ya ƙure musu gudu ya hallaka su, amma ina, tuni sun yi masa nisan da ya zamana cewa sai daga can nesa yake iya hango su, har daga bisani suka ɓace masa da gani. A sannan ne kuma hajijiya sosai ta kwashe shi, ya rikito daga sararin samaniya, ya faɗo cikin wani makeken daji mai dogayen bishiyu a bakin wata ƙorama. Ji kake tim ƙarar faɗuwarsa tamkar wani murgujejen dutse, har sai da guguwa ta turnuƙe cikin dajin gaba ɗaya. Nan take ni da Manahil muka gangaro daga cikin kogon kunnen nasa a galabaice, tana riƙe da hannuna gam, muka faɗa cikin wannan ƙorama muka nutse a ciki. A hanzarce muka yi iyo da gaggawa muka fito daga ƙoramar saboda ganin halin da Sadimul Ausar yake ciki, muka iso kansa a sukwane. Ba ƙaramar gigicewa na yi ba sakamakon arba da tarin raunukan da ke jikinsa suna zubar da jini, idanuwansa sun kakkafe kamar baya numfashi. Idanuwana suka ciko da ƙwalla saboda tausayi da firgici kan sanin cewa shi kenan mu ma tamu ta zo ƙarshe. Manahil ta ruga da gudu daidai saitin hancinsa, ta kara kunnenta zuwa tsawon 'yan daƙiƙu kafin ta ɗago da sauri tana kallona da murmushi ta ce, "Ai dama na faɗa maka zai yi wahala Sadimul Ausar ya mutu a hannun abokan gaba. Jarumtakarsa ta wuce duk yadda kake zato da tsammani. Haƙiƙa shi ɗin sadauki ne ɗaya tamkar da dubu." Da sauri na ƙaraso gare ta, ina tambayar ta da murya mai rawa, "Shin kina nufin yana raye?" "Eh, ƙwarai yana raye," ta amsa tana jijjiga kai kafin ta ci gaba da cewa, "Amma ya samu munanan raunuka wanda aƙalla za su iya ɗaukar mu kwanaki 7 a wajen nan kafin ya samu lafiyar da zai iya tashi sama tare da mu." Ta sauke ajiyar numfashi. "Na fuskanci akwai goshewar ƙashi a yatsun ƙafarsa na dama, wanda ya zama tilas mu yi masa gyara tare da ɗinke masa raunukan nan na gadon bayansa." Na kalli girman yatsun ƙafar da sauri, na ga kowanne yatsa guda ɗaya a ciki ya kai girman ƙatuwar bishiyar kuka, na ce, "Ta yaya za mu iya gyara wannan yatsun wanda ni da ke duka sun fi mu girma?" Ta yi murmushi sannan ta rufe idanunta ta buɗe, sai ga wani ƙaramin gatari kamar ƙanƙara ya bayyana a hannunta. Ta jefo min na cafe, sannan ta juya min baya tana ci gaba da magana. "Ka shiga cikin dajin nan, ka saro min manyan reshen bishiya guda 7, ka zo min da sunan. Sauran aikin nawa ne ba naka ba." Tana gama wannan magana, na ga ta zaro wata ƙaramar kibiya a cikin gashin kanta, sannan ta sa hannu ta tsinko silin gashin kanta guda 10 ta zura a jikin kibiyar, ta hau kan gadon bayan Sadimul Ausar ta shiga ɗinke masa wannan raunuka. Na saki baki kawai ina kallonta, duk da a farko na ji kamar na faɗa mata cewa ba zan iya wannan aiki ba saboda yanda na ji nauyin gatarin yana ƙoƙarin rinjaya ta, amma sai na yi shiru kawai, na juya na nufi cikin dajin don cika umarninta, ina faman waige-waige, zuciyata na bugawa ba ji ba gani. Sai da na yi doguwar tafiya mai nisa a cikin dajin kafin na iso rukunin wasu dogayen bishiyoyi masu dogayen reshe miƙaƙƙu irin wanda Manahil ta aike ni na samu. Na kalli girman bishiyar, na kalli ɗan gatarin da ke riƙe a hannuna, ina tunanin ta yadda zan iya saro wannan itatuwa da suke a can nesa wanda duk guda ɗaya tsawonsa ya kai tsawon falwaya. Na kai kusan minti 10 ina ƙarewa bishiyoyin kallo kafin na ƙarasa kusa da guda ɗaya, na yi bismillah kawai na fara hawa jikinta ina karanto addu'ar neman sa'a. Bisa mamaki sai na ji na zama kamar ɗan biri ainun, na ji har ina wani tsalle kamar ana janye ni sama da igiya. Kafin ƙiftawa da bismillah na kai ƙarshenta. A lokacin ne kuma na ji kamar an zuba min wani ƙarfi na musamman a jikina, na ɗaga gatarin na kaftawa wani reshe sara da iyakar ƙarfina. Ba zato ba tsammani sai kawai na ga manyan reshuna guda 10 reras sun yi girgiza da ƙarfin tsiya, sun kakkarye saboda ƙarfin wannan sara da na yi, sun faɗi ƙasa rikica. Sautin ƙarar dirar tasu a ƙasa ya cika dajin gaba ɗaya har ya haifar da ƙaramar girgizar ƙasa. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, dandalin nishaɗin ku ce.